لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a wannan yammaci na ranar Asabar da daddare muna 1 ga watan 11, 2025. Nawa ga watan mu? 10 ga watan 5, hijira 1447. Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a cikin wannan jiha ta Adamawa, a cikin wannan yanki na Yola, a wannan masallaci na Dobe, wanda a nan ne hedikwatar da Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, yake gabatar da hudubobi da lacoci da saƙon da yake turawa. Allah ya ƙara masa lafiya. To, wannan tsohon wanda ya gabata, Sheikh Adamu Dokoro, ya gaya mana abubuwa masu mahimmanci. Mu da muke da auren muka daɗe a ciki, ya gaya mana abin da za su ka amfane mu da yawa a cikin lacca. Sababbin aure ma ya gaya musu abin da za su amfana da shi. Wanda suka shiga auren yanzu da ma waɗanda ba su shiga ba, da masu shiri da masu niyya da waɗanda ma ba shirin ba niyyar, ya gaya musu abin da ya kamata kowa ya yi. Allah ya saka masa da alheri. Sannan Alaramma ya zo kuma ya zubo mana ayoyi. Wato da yake zuzzuba ayoyin da suna kamar da suke sauka. Kuma abin mamaki, da aka zo aya aure, kowa sai ya shiga aka yi tilawa tare da shi. Wato aure albarka ne da shi. Wannan Sheikh Abubakar Muktar Yola, Allah ya masa albarka. Gaskiya in ba shi ba, ba wanda zai iya taso ni daga Kano a daidai wannan lokaci in baro Kano. Saboda muna cikin shiri na saka angwaye 1000 da amare 1000 a lalle. Dan da nake gaya da girma gwamna an gayyace da lacca, ya ce, to ba gobe za ku fara shirye-shiryen saka amare 1000 da angwaye 1000 a lalle ba? Ce wallahi akwai gayyatar nan ta yau da lalle sai na ji. To Allah ma albarka ma. A ango 1000 da amarya 1000 a kar masalla za mu saka. Wannan shiri shine na kusan in muka yi wannan, to yanzu tsakanin angwaye da amare a tsawon wannan shekaru 14 ko 5 mun saka angwaye kusan 10,000 da amare 10,000 a lalle. Kuma abin farin ciki da yawa sai in ga mace da goyo, ko in ga yaro a hannu, ko in ga wani ma zai tafi firamare, sai a ce malam ai waɗannan duka irin ƴaƴan da aka haifa ne sakamakon auren da kuka yi tun 24. Kaga shekara 13 kenan. Kuma wancan da ya wuce ma sai da aka kawo mana muka ce to za mu yi sabon aure, waɗanda suka ci moriyar na baya Muna so su zo mana da 'ya'yan da suka haifa, kuma su zo mana don mu tabbatar ginin da muka yi a baya ya yi ƙarko, muna son mu ɗora sabo. Aka dinga fito mana da jarirai ma da yadda ma da ya faɗa ina ba ƙaramin aiki suke ba ne. Aka dinga fito da jarirai malam, wasu a goye, wasu a ciki, wasu a baya, wasu a hannu, wasu a riƙe. Muka ce wannan duk albarkacin wannan tsare-tsare da aka gabatar ne. To alhamdulillah, shirye-shiryen da muke yi mukan ɗaura wannan aure a kan abubuwa guda 30. Idan ka zo za a gaya maka abu biyar. Me yasa za ka yi aure? Me hikimar yin aure? Me hukuncin yin aure? Me manufar yin aure? Me fa'idar yin aure? Cikin abin da malai gabatar mana, ɗaya ne daga cikin abu biyar ɗin shine maqasidun nikah, manufar da ta sa ake yin aure. To za a tambaye ka me hukuncin yin aure, me fa'idar yin aure, me manufar yin aure, menene hukuncin yin aure, sannan me yasa kake son kai za ka yi aure. Idan ka amsa waɗannan tambayoyi guda biyar, to ka shiga layi. Ka san fa'idarsa, ka san hikimarsa, ka san amfaninsa, ka san hukuncinsa, kuma ka san me yasa kake so ka yi shi. Sannan me yasa ake zama ango? Me yasa ake zama amarya? Waye ango? Me title din ango yake ne? Mecece amarya? Me yasa ake zama amarya? Waye mai gida? Me ƙarƙashin mai gida? Wane nauyi ke hawa kan mai gida? Wace ce uwar gida? Menene nauyin da ke hawa kan uwar gida? Sannan waye uba? Me nauyin da ke kan uba? Wace ce uwa? Menene nauyin da ke kan uwa? Lokacin da ka zama uba, nauye-nauye sun hau kanka. Lokacin da kika zama uwa, nauyi ya hau kanki na uwa. To wace ce uwa? Lokacin da kai aure ka zama ango, to waye ango? Lokacin da aka aure da ke kin zama amarya, to wace ce amarya? Ka zama mai gida, to waye mai gida? Sai an fassara maka waye mai gida, wace ce uwar gida, waye ango, wace ce amarya, waye uba, waye uwa. Sannan kuma a gaya maka me yasa, me hukuncin yin aure kai akan kanka. Wajen hukuncin yin auren nan, malamai sun fitar da ko sun kasu kashi uku ƙarƙashin wannan aya da Allah rama ya karanta. Wasu suka ce wajibi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda amsa kiran fankiso. Wasu suka ce mustahabbi ne kowane musulmi ya aure sau ɗaya saboda ma babara. Wasu suka ce a'a, hukuncin aure ya bambanta daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane. Da haka suka ɗauko al-ahkam at-takalifiyya guda biyar sai suka ɗora ma wanda zai aure. Suka ce wani haramun ne ya aure, to waye? Wani wajibi ne ya aure, to waye? Wani mustahabbi ne ya aure, to waye shi? Wani makaruhi ne ya aure, waye? Wani kuma halal ne, mubahi ne ya aure. Me misalin kowanne daga cikin biyar ɗin nan? Waye malamai suka ce in zai aure a hana shi, a ce kai haramun ne ka kai aure, kai ka ba mutane guri, ba za ka yi aure ba. Me ya jawo? Me misalin sa? Wani suka ce kai kuma wajibi kai aure, ko karo karo sai an yi, ko auren dole sai an ma, don aka baka banzu da za ka ba kaɗan bacci. Da wadda ka a haɗu a yi taron dangi, a yi gidauniya, a yi asusu, a yi maka aure. Shine wa an kihu. Fankihu daban, wa ankihu daban. Wannan daga nakaha ne, wannan daga ankaha yunkihu inkah. Wannan daga nakaha yankihu nikah. Ankihu ku aurar, fankihu ku aura. Kenan akwai aurarwa, akwai aure. Ka aura, ka aurar. Akwai aurowa, akwai aurarwa. Waccan aya ta ce ku aurar, fa an wa ankihu, wa ankihu ku aurar, fankihu ku aura. Kaga akwai wanda zai je ya auro, akwai kuma wanda za a auro masa. Saboda suka ce sai an baka duka waɗannan misalai, an maka lecture premarital courses da ake yi, a yi maka bayani akan manufa aure. Sukul muka buɗe, duk.
Duk wanda yake son ya zama ango sai ya je makarantar nan ya yi certificate na sati 6. Idan ya kai ma baban yarinya certificate ɗin, ya tabbatar cewa wannan ya fahimci ma menene aure, wannan shi ya qualify ɗin da za a ba shi amarya. Saboda mutane suna yin aure da ka. Komai sai a ce ina takardar ka, ina shaida ka, ka iya shi. Amma neman mutum za a ɗauka a baka, amma baka iya tuka mutum ko mota sai da lafiya. Amma mutum ya zo za a bashi mutum, tukin mutum, amma kuma ba a neman wata takarda da ya nuna yana da ƙwarewa akan yadda zai tafi da wannan matar. Kawai shi kenan sai a ɗauka a bashi. To dole ake samun matsala. Haka waɗannan buɗe makarantu na School for Marriage Counseling waɗanda ake waɗannan kwasa-kwasai yana cikin abin da ya zama wajibi a yawaita su a cikin al'umma, domin zai kawo ƙarancin matsaloli a cikin aure in ka san manufar da ta sa za ka yi auren. To sannan bayan an yi maka waɗannan tambayoyi guda biyar, sai kuma a shiga wani abu biyar ɗin, shine sai a ɗora ka a sikeli biyar. Me asalinka? Me addininka? Me halayenka? Me status na lafiyarka? Sannan kuma wane ne kai, daga ina kake? Asalinka, ba za ka zo ka nemi aure kawai a ɗauki mace a baka, ba san kai waye ba, ba san kai ɗan waye ba, ba a san kuma daga ina ka fito ba, sannan kana jin magana ko baka jin magana, kana girmama manya ko baka girmama manya. Da ko za ka bashi ya, in suka yi rigima suka ce ai shi ba jin magana kowa. Kaga daga rabu ya lalace. Ai ba shi da mafaɗi, mafaɗi ma ba shi da shi ma, kuma ka ɗauki yarsa ka ba shi. Bai ganin darajar manya, bai ganin kimar kowa, bai jin magana kowa, baya sauraron kowa, kuma ya zo neman aure a bashi. Kamar yadda wani kawai sai ga wani wai ya zo ya tsaya ƙofar gidansu, "Assalamu alaikum," ya ce, "Wa alaikum assalam." Ya ce, "A ni ne wani, na ga yarka mun daidaita. Shi ne na zo sanar da kai." Don kun daidaita zai nawa ciki? Kai baka san cewa babanka za ka turo ya zo ba, sai ka zo da kanka. Ka ga na baka aure kenan, in an samu matsala ba wani dattijo da zai iya ba magana. To haka ana son a san asalinka shine farko. Na biyu, addininka. Sai ka bayyana addininka. Yanzu wani ɗan shi'a da ya burge ni, sai ga wata Ahlus sunna ya ce yana so, sai ce mata amma fa shi ɗan shi'a ne. Sai ce mata wajen malam. Ya ce malam ya ce yana so na, amma ya ce shi ɗan shi'a ne. Ya ce ai kin ga ya hutar da ki. Ke kin za ki iya auren ɗan shi'a? Saboda bai ɓoye miki ba, da ya ɓoye miki daga baya kika gano matsala za a samu. Kai kuma gaya mata me shi'a da kake yi. Ko? Me shi'a? Yawwa, in kina ke in ka mata bayani ta ji za ta iya zama, me shi'a, me shi'a, kai mata bayani. Sai na ce to, sai ta ce a to akwai matsala. Sai na ce to kai shawarar da zan baka, tunda haka kana da jarumtar da za ka iya bayyana aƙidarka, to ka je ka nemi mai irin aƙidarka ka aura, za a fi samun zaman lafiya. Ke ma ki je ki nemi mai aƙidar ki aura, za a fi samun zaman lafiya. Domin akwai abubuwa da za su taso da yawa ku ta rigima. Misali, waɗanda baya ɗauka sahabbai zai iya zagin su ko ya la'ance su a gaba. Kin ga ke kuma kina ɗaukar su masu daraja, wata kila a samu matsala. Za a zo kuma wasu hukunce-hukunce a wace makaranta za a sa yara, wasu abubuwa da za su taso na aƙidar su ce ba za ki ba, na aƙidar ke taso ya ce ba za ki ba, sai a samu matsala. Amma kowa ya ɗauko irinsa. Al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati. Kun ga ta samu fahimta. To da haka sai ka faɗi aƙidarka, sai ka faɗi waye kai, wani irin mazhaba kake yi, wani irin fahimta kake da shi na addini, don kada a yi aure daga baya matsala ta faru akan wannan fahimtar taka. Sannan na uku, waye me halayenka, me ɗabi'unka, me nagartarka, wa zai ba da shaida akan an baka aure za ka mutunta matar, za ka kimanta ta, za ka daraja ta, za kuma ka san darajar wanda ya baka da wanda ya sa ka aure ta. In baka da waɗannan halayen ba za a baka aure ba. Sannan me sana'arka? Wace sana'a kake yi? Domin wani ya zo neman aure wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ya je wajen matar ya ce yana son ta, aka yi bincike ba shi da sana'a, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce kar ki aure shi. Ɗayan kuma aka ce duka yake yi, shi ma Annabi ce kar ki aure shi.
Mutum biyu suka fito neman auren ta, ɗaya mai talauci, ɗaya mai duka. Wa za ta aura ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ƙyale su, ga Usama. Shi Usama baya duka ko ba cikin talauci. Sai na ɗau Usama dai farin ciki kuma da zaɓin da Annabi ya yi alaihi salatu wasallam. Ashe kaga kenan a san halin mutum, a san sana'arsa yana cin abin da zai sa a bashi aure. Sannan a kai shi asibiti. Mu yanzu in za a aurar da mutum a Kano, doka ce duk masallacin da zai daura aure sai ya tambaye ka ina certificate na lafiya da aka je asibitin gwamnati aka yi. Sai an auna abu biyar. Na farko HIV, na biyu hepatitis, na uku genotype, na huɗu pregnancy test, ba na ba ta da ciki. Domin a wani aure da muka yi a baya mun zo aka ɗaura wata aure, sai daga baya muka gano tana da ciki har wata 3 aka ɓoye. To shi yasa muka ƙara da na ciki, a je a tabbatar ko shi ko wani bai mata ciki aka ɓoye cikin a zuwa ya aure da ciki ba. Sannan akwai mental test da ake yi na drugs, saboda wani bugaggen ɗan ƙwaya ne wannan, wani kuma bugagge ɗan ƙwaya ce. Shi za ka ga aya aure amarya ta cakawa ango wuƙa ko miji ya cakawa mata wuƙa, saboda dama mahaukaci ne kuma ita ma mahaukaciya ce. To kamata yi a je asibiti a gwada cewa baya shan ƙwaya, in kuma yana shan ƙwayar wace iri yake sha, sannan kuma ƙwayar ba ta masa illar da za a bashi mata ya nakasta ta ba ko cutar da ita ba. Waɗannan guda biyar ɗin ake yi. Kowane ango cikin dubun nan sai mun kai shi asibiti an masa wani, kowace amarya cikin dubun nan sai an masa wani. Waɗannan su ne biyar da za a duba daga ango. Sai a dawo ɓangaren amarya, ita ma a duba biyar. Na farko, tana so, ba ma auren dole. Za ga kwanan nan wata kotu ta turo mana wani dogo da wata gajeriya. Ta ce mu ɗaura musu aure. So da suka zo ofis ɗina da wakilin kotu da shi da ita da kuma iyayensa, ma'ana wansa da yarsa. Tambayar farko da na yi musu shine, kotu ta turo ku mu ɗaura muku aure don ta san Hisba ba ta yin aure sai ya cika ka'ida ta musulunci. Ka'idar farko shine, kai kana son za ka aure ta a haka tana wada? Ke za ki iya aurensa a haka yana dogo? Sannan an yi auren za ku iya zama a haka? Abu na farko kenan, amma na ba ku dama kowa ya je ya shawara. Sannan sai in kai ku asibiti a yi muku bincike. Sannan in nemo iyayenku in sun amince. In aka rasa ɗaya daga cikin ukun nan, to ba ma za a yi aure ba, ma za a je ko ina balle a yi aure. To kuna da wannan damar, ba wanda zai muku auren dole, ba za a aurar da ita gare ka ba ta so ba, ba za a aurar gare ka ba ta so ba. Ita ce ita ai tana da sharaɗi ma sai in yana da gidan kansa. Abin da ya bani mamaki, na ɗauka wannan abu iya na Kano ne, iya na Hisba ne da kotu, sai na ga Aljazira sun saka a kan shafin. Dan sai da na yi musu rubutu ma na tura musu dan su balance ba. Sun ce wata kotu ta tura wasu jaruman TikTok, Hisba ta ijibarin da musu aure. Sai na rubuta musu sako na ce a'a, Hisba ba ta ijibari, akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa sai sun cika su sannan ne. Shi yasa ma kotun da yake ai ita alƙaliyar mai hankali ce, sai ta ce ta ba da kwana 60, saboda ta san a kwana 60 duk binciken da za a yi za a iya samu a warware, in ba zai yi ba a dawo mata da shi akan aure ba zai yi ba, ita kuma sai ta ɗau hukuncin da za ta yi musu na immoral act da suka aikata na rashin na baɗala da kuma rashin ɗa'a. Kun ga ba takura ce. So ma har wasu ƙungiyar lauyoyi kuma suna cewa za su shigar da ni ƙara, za su shigar da Hisba ƙara. Da ce to ku yanzu lauyoyi da aka koya muku karatu na bincike, aka ce duk abin da za ku rubuta dalili, dan Allah me yasa za ku zo ba ku balance ba?
Daga jin abu a social media sai ku je ku rubuta. Don haka dukkan ku unqualified, ba wanda ya cancanci ya zama lauya a cikin. Na ce yanzu wannan in ya zama case kuka ɗauke shi kuka saka a makaranta ta koyon aikin lauya. Wani yake gaya mun ya ce shi malami ne yana koyar da law. To waɗanda yake koyarwa sai yake ce musu akwai wani case da aka yi a Hisba, ina son ku je ku bincike shin Hisba tana da gaskiya akan case ɗin nan ko Hisba ba ta da gaskiya akan case ɗin nan. Kowa sai ya tafi ya kama bincike cikin su ba da ya tuntuɓe mu. Wani ya ce a Hisba tana da gaskiya ga dalilai, wani ya ce Hisba ba ta da gaskiya ga dalilai, Hisba ta yi kuskure ga dalilai, Hisba ta yi daidai ga dalilai. Duk sai da suka kawo masa assignment din sai ya ce duk kun faɗi. To kun san dalilin? Suka ce a saboda ba wanda ya je ya karɓi dokar Hisba. Dokar da ta kafa Hisba ita za ku fara nema tukunna, don Hisba za ta yi ba daidai ba ne ita saba wa dokar da ta kafa ta. Saboda ku duk kun yi shirin ta, dukkan ku ku tantance ku zama lauyoyi ba. Da farko abin da za ku tambaya, ina dokar da ta kafa hukumar Hisba? A cikin dokar da ta kafa ta, a nan za a ga assignment ɗin da aka bata. A wajen karya assignment ɗin ne Hisba za ta yi ba daidai ba, amma ba da ya zo ta ce ina dokar da ta kafa ku. To kaga ashe ana shiriri ta da yawa da sunan ilimi. To sannan kun ga wannan shine muke tambaya, aure ya zama akwai soyayya. Mala ya gaya mana waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Soyayyan nan muna so ta zama daga ɓangare shida. Ita tana so, shi yana so, babanta yana so, babanta yana so, babarta tana so, babarta tana so. Don wani auren aka yi iyayenku ba sa so, da an samu matsala ce ba mun gaya muku ba. Ai mun gaya maka ka aure ta. Maimakon babarka ta baka haƙuri ta sa, ko babarta ta bata haƙuri tunda ba ta so aka yi, sai ta zo ta lalata abu. Sai yasa muke so ka yadda kai aure, kafin kai auren ka sanar da mahaifinka. Baba zan yi aure, kana da wacce kake ganin ya cancanta aura, ko kuma in je in nemo, in zan nemo wace iri kake ganin ta dace, don zan shigo da ita cikin family ɗinka ne. Kaga ka nuna babanka yana da daraja, to ko sai ka ɗauko ba zai ce yaki ba. Baba zan yi aure, a cikin ƙawayenki waɗanda suke da 'ya'ya, wa kika ga tana da hankali, tana da kyau, tana da basira, tana da kaza, ki zaɓo mun. In babu ka bari in zaɓo sai in baki shawara. Babarka za ta ji daɗi ka saka ta a cikin aurenka. Haka kai ma babanka, haka babanta, haka babanta. Na samu wani baban na so, ko akwai wanda suke ga ya fi shi? In akwai wanda ya fi shi, ka turo min shi mu daidaita, ina son sa yana so na, shikenan. Za ka ga kowa ya ji daɗi an shigar da shi ciki. To wannan shi muke fara tambaya, soyayya. Sai kuma mu baka shawara, mu ba za mu ce maka kar ka aure kaza kaza, dan kuma ba san kaza kaza din ba. Wani dama ba na kirki ba ne ya je ɗauko ta ba ta kirki ba. Haka ba za ka ce su fasa ba. Yawwa. Sai dama ana samu na kirki ya ɗauko ta kirki, na kirki ta ɗauko ba na kirki ba, ba na kirki bai ɗauko ta kirki, wanda ba na kirki bai ɗauko mara kirki. To kowanne inda ake samun jarabawar, in na kirki ya ɗauko ta kirki sai a zauna lafiya. In wanda ba na kirki bai ɗauko ta ba ta kirki ba sai a zauna lafiya. Dan da ka ɗauko bulala sai ta ɗauko taɓarya. Da ka ture mata ɗan kwali sai ta ture maka rawani. Da ka mata ashar ɗaya sai ta maka uku, kaga dole a zauna lafiya. In bala'i kake ji an fi ka iyawa. To saboda haka sai ka ji an zauna lafiya. Can kuma kowa na kirki ne ya san mutuncin kowa. To inda ake samun matsala, ka ɗauko ƴarka ta kirki ka ba mutumin da ba shi da kirki. Ko kai ka je neman aure ka sa son zuciya ka ɗauko wacce ba ta da kirki. To a nan ne ko ake ɗanɗana kuɗansa. Saboda haka mukan duba wannan. Ita ma sai an kai ta asibiti an duba lafiyarta. Sai kuma an duba iyayenta da siffofi da aka duba Alƙur'ani, akwai soyayya, akwai haihuwa, akwai addini, akwai tarbiyya, akwai ilimi, akwai makamantansu. To da mun gama wannan, kaga an gama da maganan miji da mata. Kuma an duba dama ba ta cikin mata 41 da aka ce kar ka aura. Ba ta ciki, duk mun saka ta a wannan sikelin ba ta ciki. To sai a ce to shikenan yanzu an gama da ɓangaren ku. Sai kuma ɓangaren auren, shi kuma abu biyar ake saka a ciki. Na farko shine sadaki. Nawa ne sadakin da zaka bata, ko me zaka bata a matsayin sadaki? Ana ba da sadaki ya zama kuɗi, ana ba da sadaki ya zama wani abu mai amfani, ana iya gabatar da sadaki, ana iya jinkirta sadaki, ana iya auren bashi, akan iya auren a ba da rabi saura rabi, Akan kuma iya zuwa da sadakin a lokacin ɗaurin aure. Sadaki zai iya zama gida, zai iya zama mota, zai iya zama tsabar kuɗi, kuma kuɗin bai da iyaka a sama, amma yana da iyaka a ƙasa a wajen mazhabin Malikiya da mazhabin Abu Hanifa. Dalili, a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ayoyi 142 suke magana kan aure, amma babu aya da cewa sadaki iyaka. Yanzu Allah rama ya karanta mana wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Nihla babu iyaka, wajibi ka bata sadaki, amma nawa ne? Wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. To da haka sadaki bai da iyaka alqur'ani. Haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani hadisi a binciken da malamai suka yi ƙwaya ɗaya da ya ce sadaki yana da iyaka kaza. Babu. An yi aure ta hanyoyi da dama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, an yi aure da kalmar shahada, ka musuluntan aure ka. An yi aure da koyar da alqur'ani, Allah rama ne ga tilawa amma ba ko sisi. Misali aka ce to tunda dai haka kana koyarwa ai kana da amfani, kana da sana'a, to koya mata alqur'ani shine sadakin. Misali an yi aure da misqal na zinari. Sannan an yi aure wata ruwaya mata sun ma suna cewa sun ganta ba da takalmi. Sannan an ce walau katama min hadid. Duk waɗannan ya nuna kenan duk abin da Allah ya sauke maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karɓa ko da yawa ko kaɗan a ɗaura muku aure in ta amince, iyaye sun amince. To sannan sadaki za a iya sadaqun muqaddam da sadaqun mu'akhkhar. Yadda wasu ƙasashe suke wajen a ɗaura miji kai saki mace. Ta ce sadakin ta miliyan 10. Ta ce a ya mun yawa, a ce nawa kake shi to yanzu? 100,000 gare ni, to ba ta 100,000 sai a rubuta tana bin kan 9,900,000. Duk ranar da ka sake ta to sai ka biya ta 9,900,000. Muqaddamun da mu'akhkhar kenan. Ibn al-Qayyim a cikin I'lamul Muwaqqi'in ya kawo mazhabin malamai akan sadaqun muqaddam da sadaqun mu'akhkhar, ya yi dogon bayani akai. Sadakin da aka gabatar da wanda aka jinkirta. To saboda aka sai a ce to ga sadaki. To da an samu sadaki sai a ce to waye waliyinta? Wa zai daura mata aure? Wali akwai uba, wali akwai ɗa. Ɗan mace zai iya ɗaura mata aure in ya kai munzalin wanda ya balaga. Ya ma fi babanta, haka da mutane aksari su ko, ya ma fi babanta fawa a wajen auren da ita. Yanzu idan mace tana da ɗa saurayi, tana da uba, ka tashi zuwa neman aure, ka tafi wajen ɗan. Saboda rigima dama da ɗan za ku ba da uban ba. Shi ɗan wanda zai auri wanda zai fara dubawa, shi ko uba tun da ta yi masa ta ishe shi, duk wanda ya salama ba shi zai. Shi kuma ɗa yana da kishin wa za a ba uwarsa. Dan akwai wani da ya je zance wajen wata mata tana da samari guda biyu, sai ɗayan ya ce masa kai saka ƙara zuwa zance wajen babanmu, dan baka kai matsayin babanmu ba da ya rasu. Wallahi na ƙara ganin ka ka zo zance wajen babanmu, kai na yi maganin ka. Uwa ta samu labarin ce yanzu kai ka kora mun miji. Ai baba kaza kaza. To shi yasa an kaje gurin sa kuka daidaita, to ya muku daidaita da babansa. Malamai sun faɗi wannan ne saboda su nuna ƙimar da mace take da shi cewa a yi aure ba tare da an fusata wani ba. Sannan za ka iya zama mai bayarwa mai karɓa, kai za ka bayar kuma kai za ka karɓa. Misali da babansa da babanta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zai iya aurenta? Da babansa da babanta ko da babanta da babansa uwarsu ɗaya ubansa ɗaya, zai iya aurenta? Zai iya aurenta? Wanda suka ce zai iya su daga hannu ga yawa. Wanda suka ce ba zai iya ba su daga hannu ga yawa. A malam ka karantar da mutane. Allahu akbar. Wato kun ga mutum uku ko huɗu suka daga hannu saboda ya halatta, shine irin auren da aka yi na ne, shine auren zumunta. To shi din da zai iya auren da kuma zai iya zama shine wani da zai ba da ita. Kaga an zo daurin aure sai ce jama'a na bayar, jama'a ku shaida na karɓa. Sai mu ce mu kuma mun shaida. Shikenan. To sannan za a iya yin siga. Siga shine kowa zai iya farawa. Me nema zai iya cewa ina nema.
Sai ce ya baka, ko kuma ya ce na baka, shi kuma ya ce ya karɓa. Kowa zai iya farawa. Mai bayarwa zai iya fara bayarwa, sannan mai karɓa ya karɓa, sannan mai nema zai iya nema, sannan a bashi. Duk wanda ya fara magana a cikin su babu matsala. Ka ce ina neman aure, ni ne mai neman auren. Za ka iya zuwa ango ka nema da kanka, kuma baban ya baka da kansa, kuma ni na ɗaura irin wannan auren. Allah wasu Ahlus sunna ne suka ce sun tabbata wannan. Uban ya zo ya ce salamu alaikum, ango ya ce wa alaikum salam. Ni ne wani mai neman auren yarka, ce kuma ni ne babanta, na amince na baka, ce ni kuma na amince na karɓa, ce mu kuma mun amince mun shaida. Kaga ba matsala. To za ka iya bayarwa, za ka iya, kowane zai iya farawa, babu matsala. Sannan za ka iya turo wakilin ka ya zo ya karɓa ma, amma a wajen wakili sai ya ba zai ce na karɓa wa kaina ba, saboda ka a samu shubaha. Sai dai ce na karɓa wa wane ko na karɓa akan jummar wane. Wane ya turo ni nema masa auren ƴarka wance. In yana da ƴaƴan da yawa sai an ayyana ta ƴarka wance, ni kuma na ba wa ɗanka wane, saboda ka a samu shubaha, sai ce na karɓa masa. To sannan sai jama'a su ce mun shaida. To kun ga an samu me? An samu mahallul aqdi, an samu siga alqabul wal ijab ko al ijab wal qabul, sannan an sami sadaki, an samu shaidu, kuma an sami a me? An samu wali. To aure ya tabbata, daga nan ya tabbata. Abinda za a yi sai kuma abu biyar na kai amarya. Idan an kawo maka amarya, abu na farko da ake so ku yi shine in dai lafiyar talau ba ta al'ada, ku tashi ku sallah raka'a biyu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ita wannan sallah tana riƙe soyayya aure, takan sa aure ya albarka. Ku tashi ku sallah raka'a biyu, kuma kakkace irin wancan alaramman wai da aka je a yi sallah raka'a biyu wai sai ɗauko bakara yana ta tilawa, ita kuma kawai ta tafi ta kwanta. Sai da ya sallama waya bai ga amarya ba. Ai kul huwa kul ya ayyuhal kafiruna ake yi da kul huwallahu ahad. Ba sallah ce da ake son a tsawai, ba tahajjudi ba ne, ba qiyamul layl ba ne, sallah ce raka'a biyu ta neman albarka. Da an yi wannan sallah raka'a biyu sai ka ɗora hannu a kanta, sai ka ce alam nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan addu'a idan kai wa amaryarka ka ɗora hannunka akan nan kai masa addu'a, to duk wasu shedanu da wasu fitintunu da wasu abubuwa marasa kyau da wasu tunaninnika da suka yi a Facebook, a social media, duka sun watsa kawa yanzu ta dawo fresh. Duk ka zubar da wannan sharri ma kaza, sharri ma kaza, duk sharri ne ya tafi. Was'aluka khairaha wa khaira ma jabalta wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ka dora hannu ka kai mata wannan addu'a. Wannan addu'a tana da tasiri idan an goyo amaryarsa wannan addu'a. Sannan abu na uku sai ka tambaye ta, ta san hukuncin wanka? Saboda wani angon wallahi har yi aure bai iya wanka ba. Wata amarya har mata aure ba koya mata wanka ba. To dan kada mu'amala aure ta shiga kuma bai iya wanka ba, sai ka tambaye ta ya ake wanka. In ta iya ta koya ma, in ka iya ka koya mata, in kun iya ku koya wa juna. Daga nan in mu'amala aure za ta shiga tsakanin ku sai kai addu'ar kariya ga ɗan da mala ya ce yana nan da. Menene ake cewa? Bismillah. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nisanta mu ni da amaryata daga shaytan, sannan ka nisanta shaytan daga abin da zaka azurta mu da shi na ɗakoya. Don aka samu wannan, an samu abu uku kenan. Abu na huɗu shine haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Haƙƙin nan a dunkule guda biyar ne: ciyarwa da shayarwa da tufafi. In ka auri mace, kai za ka ci da ita, kai za ka sha da ita, kai za ka yi mata tufafi. Sannan za ka ba ta muhallin aƙadi, Fatima na kai za ka ba ta wato maskan a sakan gidan da za ta zauna, ko naka ko na haya ko na aro wanda ya dace da irinta. Sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin iliminta da lafiyarta, sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin ba ta haƙƙinta na aure.
Ita kuma sai a dunkule mata abu biyar a ce ki kula da idansa, ki kula da kunnensa, ki kula da hancinsa, ki kula da bakinsa. Shi na gama mata karatu tana da hankali. Me ma'anan ki kula da idansa? Kada ya ga abin da bai dace ba kwata-kwata a tare da ke ko a gidansa. Me ki kula da hancinsa? Kada ya zama ya ji wari ko ya ji ƙazanta ko ya ji ɗoyi ko samani a gidansa ko a cikin ki. Ki zama mai tsafta ke. Ki kula da bakinsa, ma'ana ki girka masa abinci mai daɗi. Ki masa abinci mai daɗi, girka masa abinci mai lafiya. Ki kula da kunnensa, kai ya ji mummunar kalma, kake batsa, kake rashin kunya, kake fitsara, kake tsiwa, kake daru da shi, kake rigima. Ki kula da kunnensa. Waɗannan abin guda huɗu idan mace ta kula da shi na namiji, to an samu abin da ake buƙata. Kai kuma sai a ce to tsaya, mace tana son ta ji abu huɗu, amma namiji yana da bala'in ruwa. Na farko, na gode. Wani zai ga to ba abinci na ba ne, ya kuma dan na ci abinci zan ce mata na gode. To duk abin da matarka ta yi ka daure ka cije ka ce mata kai amma fa na gode, za ta ji wani daɗi a tsakar ranta. Sannan na biyu, idan abincin ta yayi daɗi ka ce kai amma fa abincin nan naki ya yi daɗin gaske, in ban da ma dai da abin buɗe hotel saboda daɗin abinci. Ka ziga ta, ka ziga ta, ko bai yi daɗi ba ka ce mata ya yi daɗi, gobe za ta gyara shi. Sai ka ce amma ɗan gishiri ne ya ɗan yi yawa ko ɗan yi kaɗan, to ka gane. Sannan ina son ki yana da wahala, musamman irin mu muna nan kalmar so ɗin nan tun da malam ya faɗa irin ta kamfen, tun ta kamfen ɗin aure ba zai ƙara faɗar ta ba. Ina son ki, inni uhibbu hubban shadida, sai a daina faɗar wannan. Sannan Allah ya baki haƙuri. Na gode, ya yi daɗi, ina son ki, na miki ba daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Me uzurin ki akan abin nan da kika yi? Wallahi waɗannan kalmomin guda biyar suna sarrafa mace fiye da a ce ka ba ta duniyar nan gaba ɗaya. Mafi yawa kuma masu arziki da masu mulki da masu ilimi da yawa, mafi yawan su auren sai kan mutu ne akan kasa faɗa waɗannan abubuwa guda biyar. Da haka mu daure mu riƙe wannan, mu dinga gaya mata mu suna jin daɗi, suna farin ciki. To daga nan sai kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah ya kawo albarka, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma sa a yi zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai, waɗanda suka yi aure Allah ya sa musu albarka a cikin aurensu, wanda ba su yi ba Allah ya kawo musu ya hore musu su dama su yi, wanda ba su taɓa yi ba Allah ya sa ko ƙwaya ɗaya su samu su yi, wanda yake da ɗaya Allah ya ba shi iko ya yi biyu, wanda yake da biyu Allah ya ba shi iko ya yi uku, wanda yake da uku Allah ya ba shi iko ya yi huɗu, wanda yake da huɗu Allah ya ba shi iko ya riƙe su ya musu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Aminu.
Wannan wasiƙa zan ce to Excellency, wannan wasiƙa ta ce. Mun yi ittifaki wannan wasiƙa da aka rubuto kai aka rubutowa, ni da Malam Abubakar a matsayin masu ɗan sako ne. Saboda haka matasanka na Adamawa suna buƙatar abu uku. Na farko, a yi screening ɗinsu a ga suwaye suke da sana'a. Dan ba za a baka wani baka da sana'a. Na'am. Sannan na biyu, a tantance kowa ya samu matar da zai aura. Sannan ya danka ku a hannun malamai su tabbatar sun ba ku ilimin yadda ake aure, ya kashe kuɗi ya aure ku sakan masa yaya. Sannan ya tabbata ya kai ku asibiti an tantance lafiyar ku. Idan aka samu abu ukun nan, to sai ya ba ku jari, sai su kuma a yi musu ɗan lefe, a yi musu kayan ɗaki, a kuma samo girka-girkan shanu a gayyace mu mu zo a yi walima. Wannan insha Allah, in dai Allah ya sa kafin mu tafi mun ga gwamna, za mu zauna mu masa wannan bayani yadda kuka ba mu wasiƙa na malam riƙe ta kasa bata hannu da hannu za mu ba gwamna ita. Na'am? Ya yi haka ko?
Ya yi haka? To alhamdulillah. Wai suka ce wai malam ya ajiye a gunsa. To Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Allah ya ƙara gyara mana tarbiyyar ku, ya ƙara muku hanyoyin ilimi da hanyoyin kuɗi da jajircewa wajen kishin ƙasa da kishin addini da kishin al'umma da san ci gaba. Masu karatu a cikin ku Allah ba su ilimi mai amfani da na addini da na zamani. Masu sana'a Allah albarkaci sana'arsu. Masu iyaye Allah sa su iyayensu biyayya. Waɗanda suke tarin kuɗi don su aure, Allah ta'ala kuma ya sa kuɗin ya albarka. Allah kuma ya kawo mata ta gari, ya kawo zuriya ta gari, ya zama ci gaba ne ga addinin mu da yankin mu da zaman lafiyar mu da alkhairin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa